Shugaba Putin da gwamnatinsa sun ci gaba da nuna tamkar babu wani muhimmin abu da ya faru biyo bayan boren da mayaƙan Wagner suka yi a ranar Asabar. Kremlin ta fitar da wani bidiyo da ke nuna shugaba Putin yana jawabi ga wasu taron matasa, sai dai babu tabbacin koyaushe aka ɗauki bidiyon. Hukumomi sun kuma fitar da wani bidiyon da ke nuna ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu a ziyarar da ya kai wata barikin soji da ke fagen daga a Ukraine.
I think this is all part of something I think we might call Operation.
Wakiliyar BBC ta ce, "Ina jin wannan wani abu ne da za mu iya kira yunkurin dawo da martabar Putin. Babu shakka yana sane da irin illar da wannan abu ya yi wa mutuncinsa." Kafar yada labaran Rasha ta ce har yanzu jami'an tsaron ƙasar suna bincike akan mutumin da ya jagoranci boren da mayaƙan Wagner suka yi, Yevgeny Prigozhin. Wannan na zuwa ne bayan sanarwar da aka yi ranar Asabar cewa an janye duk wani bincike da ake yi a kansa. Kafar yada labarin ta ayyano ofishin mai gabatar da kara na ƙasar yana cewa har yanzu za a ci gaba da binciken laifin da ake yi masa. Mayakan Wagner dai sun ce suna ci gaba da ɗaukar sabbin sojoji don ci gaba da yaƙi a Ukraine. Rundunar sojin Pakistan ta ce ta kori jami'anta uku saboda gazawar da suka yi wajen hana tashin rikici bayan kama tsohon Prime Minister Imran Khan. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Janar Ahmad Sharif, ya ce waɗanda aka korar sun haɗa da wani mai mukamin Laftanar Janar. Ya kuma ce an gurfanar da mutane fiye da 100 da wato fiye da 100 gaban wata kotu ta musamman waɗanda ake zargi da tayar da rikici. To, kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na BBC. Wata mai tsatsauran ra'ayi a gwamnatin Isra'ila ta bayar da haƙuri bayan sukar da ta sha biyo bayan kalaman da ta furta da suka alakanta shugabannin sojin ƙasar da na 'yan sanda da kuma na jami'an tsaron sirri da mayaƙan Wagner na ƙasar Rasha. Ta yi kalaman ne a jawabin da ta yi bayan hare-haren kwanan nan a gabar yamma da kogin Jordan.
A joint statement by the heads of the Israeli army, police, and internal intelligence services.
Wakilin BBC ya ce sanarwar haɗin gwiwa da rundunar sojin Isra'ila da ta 'yan sanda da kuma ta jami'an tsaron sirri ta fitar ta yi Allah wadai da kalaman Orit Strock. Jamus ta yi tayin tura dakaru 4,000 don ƙarfafa tsaron kan iyaka da dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO ke yi. Ministan tsaron ƙasar Boris Pistorius ya ce a shirye Jamus take ta yi wa dakarun nata mazauni na dindindin a yankin. Da yake jawabi a yayin wata ziyara a yankin, Mr. Pistorius ya ce za a tura dakarun ne bayan kammala aikin samar musu mazauni, kamar yadda aka kulle yarjejeniya da ƙungiyar tsaro ta NATO. To, ƙarshen labaran duniya kenan.
To madalla, a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To, bayan labaran duniyar kuma za mu shiga cikin rahotanni, inda za mu faro daga Rasha. Da alama gwamnatin shugaba Putin na son nuna wa Rashawa har yanzu suke riƙe da madafin iko a ƙasar, bayan shawo kan matsalar da ta faru tsakanin jami'an rundunar tsaro ta Wagner a ƙarshen mako. Kafar yada labaran Rasha ta yada bidiyon ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu ya kai ziyara wurin da suka kira sansanin dakarun da ke sahun gaba a yaƙin da ake yi a Ukraine. Ga rahoton da Rabi'atu Kabir Runka ta haɗa mana.
Ba a bayyana ainihin inda aka naɗi faifan bidiyon ba, sai dai Wagner ya daɗe yana neman a kori Mr. Shoigu. Wakilin BBC ya ce da alama saƙon da faifan bidiyon ke son aikawa shine Mr. Shoigu yana ci gaba da aikinsa a ofishinsa. A halin da ake ciki yanzu shine Prime Minister Mikhail Mishustin ya yi kira ga majalisar ministocin shi da su ci gaba da bada goyon baya ga shugaba Putin. Wannan dai shine faifan bidiyo na farko da aka fitar tun bayan da magoya bayan Wagner suka buƙaci a kore shi daga aiki. Amma sai dai ba a san a ina ne aka naɗi faifan bidiyon ba. A wani faifan bidiyo da gwamnatin Rasha ta fitar, ya nuna yadda Firaministan Rasha Mikhail Mishustin ya ɗora alhakin hatsaniyar da aka samu cikin hutun ƙarshen mako ga ƙasashen yamma. Ya kuma kira ga al'ummar Rasha da su goyi bayan shugaba Putin.
Сегодня Россия переживает важный период своей истории.
Против нас направлена, как отметил президент, фактически вся военная, экономическая, информационная.
Ya ce a yau Rasha tana cikin wani muhimmin lokaci a tarihinta. Kamar yadda shugaba Putin ya ce, dukkan sojoji da tattalin arziki da kuma kafafen watsa labarai na yamma sun yi mana rubdugu. Maganar gaskiya, a yanzu muna da damar da za mu bi hanyar da muke so mu bi, wadda bata ci karo da muradun ƙasar mu ba, don samar da ci gaban mutanenmu. Babban abin da yake da muhimmanci shine tabbatar da 'yanci ga ƙasarmu da kuma tsaron al'ummarmu. Don haka a nan ana buƙatar gudunmuwar kowa da kowa. Akwai buƙatar mu aiki tare a matsayin tsintsiya maɗauri guda don tabbatar da haɗin kan sojinmu wajen aiwatar da dukkan abin da shugaba Putin ya tsara. A ranar Asabar da ta gabata ne dai fadar gwamnatin Rasha ta ce an yi watsi da tuhumar da ake masa a wani ɓangare na yarjejeniyar kawo ƙarshen rikicin. Lamarin da ya ba jama'ar ƙasar mamaki matuƙa, ganin cewa matakin na zuwa ne sa'o'i bayan da shugaba Putin ya bayyana shi a matsayin maci amanar ƙasa.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da wannan rahoto da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta bayyana soma binciken musabbabin abin da ya kai ga kashe wani mahauci mai suna Usman Buda, wanda ake zargin wasu mutane da aikatawa a bisa zargin ya wasu kalamai masu alaƙa da ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta nemi hukumomin Najeriya da su gudanar da bincike akan wannan lamarin. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Sautin jama'a ne da kabarori a daidai lokacin da lamarin ke faruwa a jiya, inda rahotanni suka tabbatar da mutuwar wanda ake zargin bayan da 'yan sanda suka garzaya da shi asibitin koyarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto domin yi masa magani. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, ASP Ahmad Rufa'i, ya tabbatar min da faruwar lamarin, ya kuma ce yanzu haka suna ƙoƙarin tabbatar da kama waɗanda ake zargi da hannu a kisan.
Wani mai bawan Allah mai suna Usman Buda yana aikin runji a Abatuwa ta Sokoto. Ya samu cece da mutane har ake alleging cewa ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan samun labarin don an kira mu misalin ƙarfe 9:20 abu ya faru.
To yanzu akwai wata matsaya da ita rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta ɗauka game da wannan lamarin?
Eh, matsayin da muka ɗauka kamar cewa a ce a kashe mutum ba kamar kashe dabba ne an wuce gaban ba. Muna kan tsaye kan bincike samun waɗanda suka yi wannan abun a kawo su gaban kuliya.
Na yi magana da Shak Musa Lukuwa Sokoto, wanda ya shaida min yadda lamarin ya shafe shi. Kana ya roƙi hukumomin jihar da sauran jami'an tsaro su bi kadin lamarin tare da gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata kisan.
Ya ce ne ba a neman taimako ga kowa sai Allah. Abin da ya faɗa kenan. Kamar yadda su waɗanda a wurin suka ba mu labari. Akwai wani nan wurin sai ya ce kana nufin hadda annabi ba a neman taimako gare? Ya ce eh, ga Allah ke neman taimako. Sa'in sa ta ci gaba tsakanin su har shi wannan ɗin makwabcin shi na sai ɗauko wuƙa. Ya ce wallahi jinin ka ya halitta yana kaje kai, shi ma sai ɗauko tashi ya ce lalle in ka sare ni to kenan yana so ka. To ya kasance kowannen su na riƙe da wuƙa. Sai kururuwa cewa ga wanda ya zagi annabi. Cewa haka nan sai mutane suka zaburo aka yi ta jiwa a aka yi kashe shi. Su shugabannin mota sun ɗauke shi sun sa cikin ɗaki sun tsare saboda ga a kashe shi.
To yanzu malam, ya za ka mana bayanin shi halayyar wanda aka kashe din?
A'a, ahlu sunna ne, mahoci, sana'ar nama ya kai wurin. Kuma duk karance-karance na addini da shi ake yi. Wuraren majalisayyan mu da wajen majalisayyan su Dr. Mansur da su Jabir Sani Maihula, duk karance-karancen da aka yi shi aka yi. Akasari duk sallar juma'a akasari nan masallaci na ya gayanta.
Yanzu wani mataki kuke son su jami'an tsaro?
Kaga fatan mu a yi binciken da ya dace a hukunta waɗanda suke da matsalar nan, waɗanda suke da laifi. Idan aka ƙyale haka kenan duk wanda aka jan haushi ne kawai sai a ci ya zagi annabi sai aka kashe.
A wani rahoto da ta fitar, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta nemi hukumomin Najeriya da su yi cikakken bincike akan lamarin. Wannan dai ba shine karon farko a jihar Sokoto da irin hakan ta taɓa faruwa ba, domin ko a watan Mayun shekarar 2022 wata ɗaliba a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari mai suna Deborah Samuel ta gamu da ajalinta bayan da ake zarginta da yin kalaman ɓatanci ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To bari mu je kuma jihar Kano, yayin da Jami'ar Bayero da ke Kanan ta sanar da ƙarin kuɗin makaranta. Iyaye da ɗalibai sun fara kokawa game da wannan ƙarin.
Ƙarin kuɗin dai, wanda ya ninka sau biyu kan adadin da ɗalibai suke biya a baya, ya sa ɗaliban na cewa ba su san yadda za su ɓullo wa al'amarin ba idan aka koma makaranta. Sai dai hukumomin jami'ar sun yi ƙarin ne saboda gwamnatin tarayya ta cire tallafin da take baiwa jami'o'i. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Sanarwar ƙarin kuɗin makarantar da Jami'ar Bayero Kano ta yi ya yi matuƙar jefa wasu iyaye da ɗalibai cikin zulumi da jimami, saboda a cewar su dama da ƙyar da jibin goshi suke biyan kuɗin makarantar a baya.
Mutum kana biyan ƙasa da ₦50,000 a shekara, wani ma da ƙyar da siɗin goshi za ka ga ya samu ya biya. Fi sabilillahi, ina ake so talaka ya sa kansa? Ya kamata hukumar jami'a ta.